Malam, da aure ya fi daɗewa. Iyayen da dattawa, in akwai tsofaffi a nan, sai sun fi fahimtar karatu na aure ya fi daɗewa. Mazan na daɗin sun fi tsoron Allah, sun fi tausayi. Matan na daɗin sun fi da'a, sun fi ladabi da biyayya. Mazan yanzu sun canja, matan yanzu su ma sun canja. To bari mu ji me ya faru. Ya ce ni dai tun da nake shekara 20 matata ba ta taɓa ɓata min rai ba. Abokinsa ya yi mamaki, ya ce kai ko ya aka yi haka shekara 20? Ya ce abin da ya faru shine wata dabara na yi. Na farko da na zo nema, na nemi mai tsoron Allah. Yanzu maza da yawansu in sun zo ba mai tsoron Allah suke nema ba, mai kyau suke nema. Yar bleaching, yar make-up, yar raƙaƙai raƙaƙai raƙaƙai, yar kwalliyar ƙarya ita ake so. In mace tana da haske ko ta iya ƙarya ko ta iya kaza, ita ake so. Don haka yaudara ce kan yaudara. Idan ya aure ki saboda kyanki, ina gaya miki, in ke kin yadda ya aure ki don kyanki, to duk radda ya ga wacce ta fi ki kyau fa kin zama bola. Kuma ke yanzu kin yi alkawari kin fi kowa kyau. Idan ya aure ki don kyanki, ki sani kyan nan yau da gobe namiji yana rage mace ai. Yau da gobe komin kyan riga ka sa ta yau, gobe ka sa ta, jibi ka maimaita, gata ka sa ta, kai ta yi, dole kyanta zai ragu. Ke ma mijinki kullum yana tare da ke, kullum a kwana a tashi, a kwana a tashi, ciki goyo, ciki goyo, yaye shayarwa, ciki goyo, yaye shayarwa. Wallahi hajiya, tun kina da ruwanki na budurci da kyanki da kaza, za ki fara motsewa a dole, a dole. Shayarwa rage mace take yi. Yaran da kike sawa a ƙirjinki suna tsotsaki, ai suna rage ƙarfinki ai. In babu abinci mai kyau dawwamamme lafiyayye, wallahi sai kin canja. Shi yasa za ga mace ta haihu ɗaya, biyu, uku, da kaga fuskar ta za ga ta canja. Ba sai ma an tambaye ka ba haifiyar ki nawa ba, ai an sani. To yanzu mijin da kika aure shi saboda ya ga wani kyanki, idan kika haihu ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar kika canja, zubar da ke zai yi. A lokacin da zaki fita kuma ba wanda zai neme ki. Amma ya aure ki dan Allah, ya so ki dan Allah. Wanda ya so ki dan Allah shine komun rakwarkwaɓewar da kika yi, wallahi zai ci gaba da rayuwa da ke. Amma yau abin da mata ba su gane ba, sun fi yadda da rayuwar yaudara. Namiji yaudare ki, da ya ga wata yarinya budurwa matashiya da tafi ki, wallahi hankalinsa kanta zai koma, ke kuma sai dai ki ga wulakanci. Wata ta ce kullun zagi, kullun cin mutunci. Da ku zuwa yake ƙofar gidanmu ya ta kuka yana, na ce ya kammala da ke ne ai. Na ce ki bincika a hankali, in Allah ya sa da zaki ga aure zai ƙara. Galiban in kin ga miji yana miki wulakanci, zagi, cin mutunci, tozartawa, kaza, fada, kullum ba daidai kika yi ba, to ki bincika, in ba sa'a ba wallahi ya fara neman aure ne. Yana takalar ki ne da fada da rikici har a yi abin da zai sallame ke pot ya kore ke shigo da wata gidan, ko kuma ya kulla gaba da ke, ba kwa zaman lafiya, ai a ce kina tsananta masa, baki da kirki, don haka ya karo aure. Abin da yake nema kenan. Da karki yadda, karki ɗauka yanda kike ɗin nan kina budurwa wai haka za ki kare. Wallahi ba haka ba ne, dole ki canja. Duk abin da kike gani na sha'awa a jikinki zai sauka, zai canja. Da haka ki auri mijin da zai aure ki dan Allah. Shi yasa manzo Allah ya ce idan atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Idan ya zo muku wanda kuka yadda da addininsa da ɗabi'arsa, ku aura masa yarku. In ba ku yi haka ba akwai fitina a bayan ƙasa. Ki yi ƙoƙari ya so ki dan Allah, ke ma ki so shi dan Allah. Duk wacce ta so miji saboda kuɗinsa, tauran da ya talauce ya za a yi, fita za ta yi. Duk wacce ta so miji saboda mulkinsa, ran da ya sauka daga mulkin fita za ta yi. Ki so shi dan Allah, sai Allah ya muku albarka a cikin rayuwar ku, zauna lafiya. Ko akwai ko babu, soyayyan nan ta Allah tana nan,